Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Wato kana ji ko wannan yarinya Sumayya ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi ba da wannan abu da ta yi maka. Wallahi kaga mu kanmu nan dai muna cikin farin ciki. Kuma a yadda nake gani bai kamata a bar ta haka ba. Kamata yi har gida na je na ba ta nuna mata godiya da farin cikinmu da yadda muka ji daɗin wannan abun alkhairi da kai ba.
Kada ka kuskura kai masa kwatancen gidan ko ka ɗauke shi ka kai shi, don ba wani godiyan da zai je musu, maula kawai zai kai shi.
Eh, lalle mahaukaci ba zai warke ba. Allah ya mana tsari da sharrin zuciya. Ashe ba Mahmud ba ne maƙiyin Sumayya. Zuciyarta ce babbar maƙiyarta.
Ya zaki haka? Ya zaki wa kanki sharri? Wallahi ƙarya take Hajiya. Ummi. Ya zaki? Wallahi ƙarya take Hajiya.
Wannan surutun da kake yi kana yi ne kawai dan kana tunanin ban cancanta a yi min abun alheri ba.
Baka cancanta ba. Domin ya kamata a saka wa mutum gwargwadon abin da ya aikata. Bai kamata a saka maka da alkhairi ba, domin baka yi wasu mai abin alkhairi ba. Kai barin gaya ma, kai da azaba ma ya kamata a saka maka. Wallahi da na san abin da Sumayya za ta kenan da ban sha wahala gurin neman ka ba.
Ummi, kin bani tsoro. Me dalilin ki na aikata haka?
Me dalilin da yasa ba zan yi haka ba?
Ki bari mana mu tafi tare ko?
Ha. To ai gani ne baki tashi tafiya ba. Kin tsaya kina wani aikin banza da wofi.
Rukayya, me yake nufi da aikin banza? Waƙar tawa ce aikin banza?
Zero ma kuwa. In Allah ya yarda wannan waƙan ita ce za ta zama zero a wannan kamfani.
Wai ke Rukayya, har yanzu wannan baƙin ran naki da rashin mutuncin naki yana nan? Na ɗauka komai ya riga ya shuɗe.
Sai ma abin da ya ƙaru. Yanzu kai har kana da bakin da zaka ce mun ina da baƙin ciki? Kai baka duban kanka?
Me kike nufi?
Oho, duk abin da zuciyanka ta raya maka.
Sumayya, kina jin da irin abubuwan da take faɗa ko?
Rukayya.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.